Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na Duniyar Kannywood. A cikin shirin namu na yau muna tare da shahararriyar mawaƙiyar nan tauraruwa a fagen waƙoƙin Hausa. A madadin masu kallo muna miki barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To Hajiya Fati, shin masu kallo za su so su san takaitaccen tarihin ki?
To assalamu alaikum, sunana Fati 'yar mama kamar yadda kuka sani. An haife ni a garin Kano, na yi karatu a garin Kano kuma ina zaune a garin Kano. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na.
Shin ta yaya kika tsunduma a cikin harkokin waƙoƙi na Hausa?
Gaskiya na tsinci kaina ne a waƙoƙi ta sanadiyar waƙoƙin kasidu irin na makarantar Islamiyya. Lokacin an aka rubuta irin sai a ce wai ni ce mai murya a cikin ajin ko a ce a makarantar, sai a zo a bani in je gida in ta karatu, in ta karatu. Har lokacin aka kawo mu studio, aka ce wai in aka zo studio lokacin ma ba a cin abinci. Aka dinga ba mu ruwa muna jin yunwa. So gaskiya da waƙan ƙasida ne na fara waƙa.
Ok, idan na fahimce ki, wato kina so ki ce wa masu kallo tun kina makaranta da kika fara harkokin waƙoƙi.
Mm.
To Hajiya Fati, daga lokacin da kika fara waƙa zuwa yanzu kin yi waƙoƙi kamar nawa?
Gaskiya ba za su ƙirgu ba.
Haka na nufin cewa suna da yawa kenan.
Sosai ma.
To haka ne. A cikin waƙoƙin da kika rera, wacce ce bakandamiyarki?
Bakandamiyata ita ce Fati 'yar mama.
Wato ko za ki rera masu kallo su ji irin waƙan nan haka?
Waƙar ne mun yi ta da ni da Ado Gwanja. Na yi picturing ɗin shi a waƙar. Waƙar abin da ake cewa shine ga Fati 'yar mama ku taho, ku taho, ku taho, ku taho.
Ga Fati 'yar mama. Ga Fati 'yar mama. Ƙwarya ta ƙwarya ne Fatima na zo da tambari. Kuma na buga tambari, 'yan mata sai ku yi ayari. Kuma na buga tambari, 'yan mata sanyo tozali. Ku samarin zamani kuma sai ku yi ayari. Soyayya daɗi, na yau dace da gwanina. Fati 'yar mama, yarinya mai tashi. Ga Fati 'yar mama. Ga Fati 'yar mama. Mun ji sarki Allah na, na gode ma. Mai mun baiwa kala kala, zan burgewa. Makiya gona in sun ganni su darewa. Sonic Man, gangar kaka dokawa. Masoyana sun ganni su darawa. Fatin mama, fitila mai haskawa. Ga Fati 'yar mama. Ga Fati 'yar mama. Arna abuga rigar ta jurewa. Mugun bardo ya tafi bai karewa. Ikon Allah jama'a sai dubawa. Ba na satar waƙa ku ganewa. Fatin mama Allah nan yarkewa. Ga Fati 'yar mama. Ga Fati 'yar mama. 'Yan matan yanzu na kira ku ya ku kumar matso. Ku jujjuya sannan ku yi yaren gizo. Samari kuma yayo kiran ku ku kurkuto. Mawaka kuma yayo kiran ku ku kurkuto. Makaɗin zamani yayo kiran ku ku kurkuto.
Ita ce waƙar.
Wannan ita ce waƙar kenan.
Mm.
To yayi. Wacce ce waƙa kika fi so a cikin waƙoƙin da kika yi na waƙoƙin Hausa?
Akwai wata waƙa da muka yi da Sadi, Buri Uku, gaskiya ina son waƙan nan.
To Fati, za mu ɗan so mu ji ɗan kaɗan daga cikin waƙar ita.
Fim ɗin Sani Danja ne, sunan fim ɗin Buri Uku. Waƙan kuma shine abin da suke cewa buƙata ta a zuciya buri guda uku a burin har. Sannan kuma akwai waƙoƙin da muka yi da Isa Ayagi, amma ɗaya daga cikinsu ita ce waƙar Likimo.
To Hajiya Fati.
Ina ga ta ɗan yi suna ko?
Gaskiya ne, to kin ga kuma masu kallo za su so su ɗan rera mana wannan waƙar domin mu ji ta.
Da soyayya na fito, na samu guri abin sona na gano, kar kai likimo.
Gaskiya ne, wannan waƙar gaskiya ta yi tutiya sosai don jama'a da yawa ma ina jin suna jin ta. To Hajiya Fati.
Sannan kuma da akwai wata waƙa, ita ma bakandamiya ta ce, wacce nake faɗakarwa a cikinta. Ita sunanta Tanadi. Amma gaskiya waƙan bata fita ba yanzu. Ita so nake sai album ɗina zai fita sai ta fita. Ita ce sabuwar waƙa ta a ciki.
To Hajiya Fati, ko za mu dan iya jin kaɗan daga cikinta?
Za ki ji kuwa. Dan wa'azi ne na rayuwar duniya. Abin da nake cewa shine a waƙar: al'ummar mu sai muyi tanadi, mu guje ma ruɗin zamani. Ba za ki mun amshi ba ne?
Gaskiya ne Hajiya Fati, to ai kin san ba harka ta bace, amma dai daga jin wannan waƙar za ta yi tasiri.
Ya kamata ki shiga gaskiya. Saboda kina hira da mawaƙa, ya kamata ki fara waƙa.
Hajiya Fati, ku dai manya barku a fagen ku. To Hajiya Fati, wane nasarori kika samu a ɓangaren harkokin waƙar ki na Hausa?
Na gode. Gaskiya na samu nasarori da yawa, ina ma kan samu yanzu haka. Babu abin da zan ce da Ubangiji sai godiya.
To gaskiya ne wannan. Sai batun ƙalubale. Kin fahimci wani ƙalubale a dangane da aikin ki ko mutane da sauransu?
Ƙalubale ai dole ka fuskanta. Muna kan fuskantar shi saboda kowa wannan ka shigo, kamar a ce kana harkan waƙa ko harkan fim, in dai harkan industry ne, kowa da irin kallon da zai maka. So amma in ka tsarkake zuciyarka, kai ka san me kake sana'a kake yi, babu abin da in Allah ya yarda zai same ka.
Gaskiya ne. To wane buri kike da shi a harkar waƙa?
Burin da nake da shi shine Allah ya ɗaukaka ni, kuma Alhamdulillah na samu. To in ƙara yin gaba, an ce dai.
A dama an ce kin san shi mai rai ko da yaushe yana so ya ga ya ci gaba.
Yauwa, ko da yaushe gaba yake so.
Ai wannan haka yake gaskiya. To Hajiya Fati, masu kallo za su so su ji da wanne mawaƙi ne kika fi jin daɗin aiki da shi?
Gaskiya ni duk mawaƙan da nake waƙa da su ina jin daɗi.
Kina nufin ki ce duk mawaƙin da aka ɗauko kina jin daɗin?
Kowane mawaƙi ina jin daɗin aiki da shi.
To wannan ma haka yake, gaskiya ne. Sannan kamar a wane fim ne wanda aka fito waƙoƙinki suka ɗan fito a ciki? Masu kallo za su so su ji wannan ma saboda kin san sai ki ga wanda suke kamar like ɗinki za su yi sha'awar kallon ma wannan fim ɗin.
Gaskiya ne. Akwai fina-finai gaskiya da yawa, amma wasu kin san kawai za a zo a karɓi waƙan ka ne, ba za a gaya ma sunan fim ɗin ba. Sai dai maybe in ya fita kasuwa za ka iya gani, amma gaskiya ban san, na dai riƙe Buri Uku, na riƙe menene, kai suna dai da yawa gaskiya. Saboda mawaƙan da yawa kin san aka yi wasu baka ma san su ba, kawai sai za ka tsinci wani fim ɗin da waƙarka a ciki.
Gaskiya ne wannan.
Yauwa. Kawai dai akwai su dai a fina-finai, amma gaskiya ban san fina-finai nawa ba ne ba, kuma ban san sunansu ba.
To Hajiya Fati, masu kallo za su san wane irin mawaƙiya kike kwaikwaya a fannin waƙoƙinki haka? Wanda kike irin
Ba wacce nake kwaikwaya ni.
Kawai baiwar ki ce.
Baiwa ta ce Allah ya bani.
Ta sa aka ce Allah ya baka, to an gama komai. To Hajiya Fati, daga ƙarshe dai wane saƙo kike ganin za ki miƙa ga masoyanki?
Ba wanda nake kwaikwaya. Saƙon da zan miƙa ga masoya na shine ina godiya, ina godiya da soyayyar da suke mun, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma su ci gaba da yi mana addu'a. Dan addu'a ita ce makamin mumini.
A gaskiya ne wannan.
Wannan shine saƙon da nake da shi wurin masoya na.
Ga Fati, Fati, Ga Fati, Fati,